An kame wannan matashin bisa zarginsa da cin zarafin marigayi jarumi Aminu S. Bono, wanda ya fito kafafen sada zumunta ya bayyana. Matashin da ba a bayyana sunansa ba, rahotanni sun fita da yammacin jiya Laraba, ma'ana 22 watan 11 na shekarar 2023, cewar tuni jami'an tsaro suka cafke wannan matashi bisa zarginsa da aikata wancan aiki na cin zarafin mamacin. Wanda idan za ku iya tunawa, wannan shine bidiyon da ya fito yana bayyana cewar lalle shi fa yana bin wannan mamaci haƙƙi na kuɗi wanda suka yi za a bashi. Kwana ɗaya kenan bayan rasuwar mamacin. Inda yake wannan bayanin bayan da ya ji cewar ɗaya daga cikin jaruman masana'antar, wato Aisha Umaira, ta yi alƙawarin sauke mamacin bashin da duk ake bin sa, matuƙar bai fi ƙarfinta ba. Shine ya fito yake wannan batu a kafar sada zumunta. Wanda da ma suka ga begen wannan fitowar da yayi, suka kuma ayyana shi a matsayin tozarci. A maimakon ya bi lambar wayar da aka ayyana ko ya bi hanyoyin da zai bi wajen ganin ya bibi wacce ta ɗauki alkawarin biya masa wannan basuka. Sai dai daga ƙarshe kuma guda daga cikin dattawa a arewacin Najeriya, wato AB Kacham, ya ayyana a kama wannan matashi bisa wancan cin zarafi da ya fito ya yi wa mamacin, wanda wakilinsa Aminu J Tawun Bai ya gudanar da aikinsa tare da zuwa da jami'an tsaro su cafko wannan matashi a jihar Bauchi, inda bayan cafko shi ne ma aka tabbatar da cewar ƙarya yake, baya bin mamacin kuɗi. Bari dai ku ji abin da Aminu J Town Boy ya bayyana bayan kama wannan matashi.
Da bakinsa ya gaya mun, ba sharri zan mai ba. An saka challenge, Rara ya saka challenge. Da aka zo ana kiran nambobin wayan wanda suka ci an ce su zo Kano, ya tabbatar min da kansa cewa ba a kira sa ba. Ba a kira sa a waya ba, ba wanda ya kira shi ya ce ya zo Kano. Ya ga dacewan bidiyon shi ya kyauta shi ya tafi Kano. Ya ce an je an gama ba da kyaututtuka, ana raba kuɗi, ya ga ba a bashi ba. Daidai lokacin da Aminu S Bono zai fito da shi da mai shadda su shiga mota. Wannan yaron ya je ya same shi ya ce, "Darakta, na yi challenge ya yi kyau, kuma ni ba a kira ni ba." Darakta ya ce, "Nuna mun challenge ɗin." Ya ce mai ai wayar shi ba caji. Darakta ya ce, "Ga wayata, isacin ka nuna mun." Darakta ya ga bidiyon, ya ce, "Bidiyon ka yayi kyau, alhamdulillah, amma ka yi haƙuri, abin ne in ka ga bai zo kanka ba to bai zo kanka ba, sakamakon mutane da yawa kuma wasu sun yi yafi naka, amma za mu yi iya ƙoƙarin da za mu yi mu sa a sa ka a cikin wa'anda za a ba 100,000 100. Ka ajiye account number ka, ka ba mu mu rubuta, in Allah da kafin ma ka koma gida za mu yi ƙoƙarin mu sa a tura maka." Wannan adalci mai ko ba adalci ba? So ya taimake sa. Allah bai yi darakta an tura wannan kuɗin ba, shine fa ya fito iya wannan zage-zagen. Ta ina yake bin sa bashi?
Shi ma matashin ya bayyana cewar zai je har gida domin ba wa 'yan uwa da iyalan mamacin haƙuri na wancan cin zarafi da ya masa.
Ya ce shi ya yafe, dan samu mahaifiyansa ma in ba ta haƙuri.
Marigayi Aminu S. Bono dai ya rasu a yammacin ranar Litinin da ta gabata bayan ciwon ciki da ya same shi bayan dawowa daga aiki, kamar yadda ƙaninsa ya tabbatar.
Assalamu alaikum, sunana S Demar, ni ne wanda na yi wancan magana akan S Bono na baya da na yanzu. Ina ga mai bada afuwa wa mutane da iyalan gidansa da a yi haƙuri da jama'a na TikTok, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. Na janye, na janye, dan Allah, kamar yadda muke laifi wa Ubangiji ya yafe mana, ina roƙon dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mun. In Allah ya so yadda ba zan ƙara ba, ba zan sake ba.